Haɗarin family planning. Family planning yana da haɗarin gaske, wato ƙayyade iyali. Mata ba su damu ba da yawa, ba duka ba. Za ka samu wasu mata su dai buƙatar su dai kasu haihu. Saboda haka idan an ce ga wata allura, ga wata ƙwaya, ga wani abu da za a dasa mata a jikinta, ta yadda kadda ta haihu. To matsalar shi ne idan ta sha akasari irin waɗannan magunguna, za ka samu suna rikitar da haila, suna rikitar da hailan mace, baya ga lahani da suke makwayar halittar ita wannan matar. Kuma babu shakka dole ne a samu matsala, domin shi Allah Maɗaukaki ya yi halittar mace daban, halittar namiji daban. Waye wanda baya haila? Namiji. Mace kuwa zamanta lafiya shine ta yi haila, sai ta tsare wannan hailan kar ya fito. Kaga tana neman ta koma halittar ta ya zama irin na maza. To daga nan ne ƙwayar halittar take samun matsala, sai abubuwa su rikice. Wata matar hailan sai ya ɗauke cak, wata matan jini ya yanko mata baya ɗaukewa. To nan ne zaka ga suna ta tambaya ba dare ba rana, mata suna aiko mana tambaya a kai, yanzu ya za a yi? Maimakon a yi tambayar kafin a sha, sai ana tambayar bayan an sha ƙwayar. To abin da malaman sunna suka ce shine, kamar yadda al-Imam Bagawi ya faɗa, ya ce aksaru ahalil ilmi, abin da akasarin malaman sunna suka ce, idan mace tana haila asali, domin ana duba asalin halittar mace ne, akwai asalin matar da ba ta haila, su ne waɗanda Allah yake cewa wallahi lam yahiduna, waɗanda ba su taɓa haila ba. Akwai irinsu wanda Allah ya riga ya halicce su ba ta haila. To ita wannan tun da asali ba ta haila, idan an sake ta watanni 3 ne, babu ko shakka haka Allah ya faɗa, fa'iddatuhunna salasatu ashhurin. Amma ke kina haila, asalin halittar mace tana haila, sai ta sha wani abu sai ta tsaida haila. Musamman ba mamaki mijin ne ya ruɗe ta, mijin ya ce ni ba ni son mu haihu in dai muna tare, ki bari sai bayan shekara 10. Saboda haka sai ta yi allura, shi kuma bayan shekara 2 sai ya ba ta takarda. To gashi hailanta ya tsaya, ba ta haila, kuma gashi mijin ya sake ta, ya za ta yi idda? To da yawa suna kuskure, sai su koma lissafi da wata. Wallahi sun yi kuskure. Ai asalin halittarki mai haila ne, saboda haka ba za ta gama idda ba, ba za ta taɓa gama idda ba hatta yu'awi da haddam, har sai jinin hailan ya dawo. Sannan idan ya dawo ma ba wai ta gama ba ne, fata'taddu bi salasati aqra'in, sannan ta yi lissafi da jini sau 3 kafin ta gama idda. To za ka ga wasu shekara 5, shekara 10, don babu shakka yana faruwa, mata suna yana faruwa da su. Wata sun rabu da mijinta shekara 5 ba ta ga jini ba, shine take tambaya ko tana iya aure. Ina, sai ya dawo, sai jinin ya dawo. Wannan shine hukuncin Allah, domin Allah da kansa ya karkasa mata a cikin Alƙur'ani. Mace da asalin halittanta ba ta haila ga iddanta, matar da asalin halittanta tana haila ga iddanta. Shine aka ce hatta ta buluga sinnal ayisati, za ta zauna tana jiran hailan ya dawo. To amma in ta kai shekara 50 bai dawo ba, shine malamai suka ce to tunda ta kai 50 sai ta yi lissafin wata 3 ta gama idda. Kaga anan kuma ai ba mai neman ta ko? Fata'taddu bi salasati ashhurin. To zaka ce wannan fahimtar na yau ne? Ba na yau bane. Wannan fahimtar Sayyiduna Usman bin Affan, fahimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, fahimtar Zaid bin Sabit, fahimtar Abdullah bin Mas'ud, kuma wannan ita ce fahimtar Ata'u bin Abi Rabah, fahimtar al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa. To don haka babu ko shakka akasarin malaman sunna abinda suka faɗa kenan. Ba daidai bane mutum ya ce zai yi ma Allah gyara, kuskure ne. Idan Allah ya halicce ki mace kina haila, ki bar wannan halittar, shine zaman lafiyarki.
Idan kin taɓa halittanki da nufin ki ma Allah gyara, to mutum sai ya yi da dama, ko dai ta rayuwarsa ya ga canji, ko kuma don mace ta canza ma kanta rayuwa ba za ta canza hukuncin Allah ba. Hukuncin Allah yana nan yanda yake.